Alaikum, barkamu da wannan lokaci, sannu da sake haɗuwa ta cikin shirin Lafiya Jari Ce tare da ni Azima Bashir Aminu daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Bisa al'ada shirin Lafiya Jari Ce kan taɓo batutuwan da suka shafi kiwon lafiya ko kuma a lokuta da dama ya lalubo ƙalubalen da fannin lafiyar ke fuskanta don an karar da mahukunta ko kuma ɗaiɗaikun jama'a da nufin wayar da kai game da barazanar wata cuta. A wannan makon shirin na Lafiya Jari Ce zai duba yadda matsalar yunwa da ƙarancin abinci ke ci gaba da jefa al'ummomin karkarar jihar Sokoto a halin tsaka mai wuya. Ga duk yankunan da matsalolin tsaro suka yi wa katutu, galibi akan samu katsewar ayyukan noma wanda kai tsaye kan haifar da ƙarancin abinci musamman ga mazauna karkara da suka dogara da wannan hanya ta noma wajen samun abincin. Rashin abincin da ke haifar da yunwa wadda ke galabaitar da ɗimbin ƙananan yara.
Hassana. Mai wanda suka
Sautin yarinyar da yunwa ta yi wa lahani kenan a karkarar jihar Sokoto da ke yankin arewa maso yammacin Najeriya. A garin Tawana, karamar hukumar Bodinga da ke wannan jiha ta Sokoto, ɗimbin ƙananan yara ne yunwar da rashin abinci mai gina jiki ya jefa a matsananciyar jinya, kamar yadda wata uwa Nafisa ke shaida mana yadda yaranta biyu yanzu haka ke kwance saboda cutar yunwar.
Su biyu suke ga uwarta nan, ita tun cikin azumi ta yi ta rashin lahiya, babu kuɗin kai ta asibiti. Mun kai ta inda nan likitocin shiya mu ba ta jira ma ba, kuma ba ni da kuɗi. Lokacin da na ga rashin lahiyar ta matsa mata, ni ɗauke ta, an ka ce ana ba da abun ga can sadaka Sakkwato asibitin tamuwa ta yara. Sai ni ɗauke ta ni kai ta can, sun ka kwanta shi ta, sun ka ba ta garu, ta yi kwana 5 sai mun ka dawo. Farkon fara rashin lahiyar ta wallahi daga sunan masassara haka ana ta tana ta jin masassara farko, sai an ka kai ta an ka yi mata allura, an ka bata magani. Mun ka dawo kuma bata ji dama ba. Ni koma ɗaukar ta ne an ka koma komawa da ita, an ka dawo kuma bata ji dama ba, tana nan dai kwanci tun cikin azumi har an kai sallah, har sallah ta wuce dai abin ni ga ya ƙi ya ƙi canyewa, kuma babu kuɗi.
A ƙasashe irin Najeriya da kuma yankunan na Sokoto da Zamfara waɗanda dama aka yi wa hasashen fuskantar matsananciyar yunwa a bana, masana na ganin tsananin yunwar na ci gaba da yi wa ɗimbin ƙananan yara kisan mummiki ba tare da shigar mahukunta don kai ɗauki ba. Kuda yake masanin abinci Dr. Bala Garba Gadanga na ganin akwai wasu hanyoyi da ya kamata iyaye su bi don tseratar da yaransu daga cutar yunwar.
Wanga al'amari na yara masu fama da waɗanga lalurorin, in kan lura na farko dai akwai rashin ilimi ma ga uwar ce ko ga uba. Wani uban ma za ga shi bai son a kai yaransa asibiti. Uwa ko tana son ta kai yaro asibiti, ba ta da kuɗin da za ta kai yaro asibiti. Na biyu kuma akwai rashin kuɗi, talauci kenan. To kaga mutumin ƙauye bai da kuɗi, bai da hanya mai kyau, to ya za a yi har ya ɗauko uwa ta ɗauko yaronta har ta shigo birni ta kawo shi asibiti dangane da wannan matsala. Na uku kuma in kan lura duk dai cikin economic crisis ne, ko abincin da uwa za ta ci, wadataccen abinci wanda yake yana ɗauke da irin su abincin da ke gina jiki irin su protein haka, kila ɗan kifi ne, kila ɗan wake ne haka, da ɗan karas da ɗan wani ganye ne haka, ba kuɗin saya. So kaga abin da uwa ta ci mai kyau mai gina jiki zai shiga cikin mamanta, kuma shine yaron zai sa shi samu wannan ƙarfin jiki. Idan kuma ba yaron da ake breastfeeding ne ba, kuma kila ya ɗan tasa ya kai shekara 3 haka zuwa 4, to kaga ko abin da za a bashi wanda ke gina jiki ne, wanda ke ya ɗauki ainihin irin su protein ko kuma iron supplement, kuma kaga abu ne mai wahala ga mutanen ƙauye. Za ga yaro yana da baya da lafiya, tun abu yana sabo yana da ƙwari, a kawo sa asibiti abun ya buwaya, sai yaro ya wahala. Aƙalla ma akwai lokacin da ko an kawo yaron asibiti babu abin da likita zai yi, babu abin da wani nurse zai yi, babu abin da wata midwifery za ta yi, saboda ya kai last stage. In ya kai last stage, illa dubaru ne kawai za a yi, a yi ƙoƙari a ga ya za a ceto rayuwar yaro. Kuma wani al'amari sai dai a miƙa ma Ubangiji.
Iyaye maza suke matsayin waɗanda ake kallo masu samar da abinci ga ahali, sai dai fa a waɗannan yankuna na Sokoto da Zamfara da 'yan bindiga suka addaba, galibi mazajen ne ke kwanta dama a kusan kowane hari da ɓata garin suka kai, yayin da waɗanda suka rage ke wasan ɓuya da 'yan bindigar, dalilin da ke hana su iya gudanar da sana'o'in da za su iya ɗaukar nauyin iyali. Usman magidanci ne a wannan ƙauye na Tawwa.
In Da akwai yanayin rashin kuɗi da sauran tsada abubuwa. Gaskiya ya dame mu, sannan ga rashin lahiyoyin yara da sauransu. Abubuwan dai sai a hankali wallahi mu dai zaman ƙauye. Kana son abubuwa ko na wanda zaka ci abinci da sauransu babu. Ka buga nan ka buga nan, tsada ta yawa. To ya zaka yi da rayuwa? A gaskiya gwargwado muna noma alhamdulillah, in dai damuna zo muna yi gaskiya. Ka san abin da ke sa in dai zan noma kawai kake baka kasuwa, to gaskiya ka san abin ba zai yi tasiri sosai ba, ko ba gaskiya ba. Shi yasa aka ɗan tsere mana ƙauye, don da a ce yadda muke noma muna da kasuwa wadda ya zan tana yi sosai, gaskiya da ɗan hijin ƙarshen abubuwa.
Wannan uwa Nafisa da ke da yara masu fama da cutar yunwa ta ce tsananin rashin da suke ciki ya tilasta mata haƙura da tunanin kai yaran ga likita.
Sai ni zauna ne haka nan da ita, sai baban ta ni ce in ta asibiti da ita, uban ta ce ka in ta asibiti da ita don saboda bai da halin kai ta asibiti. Ni ce ni dai ya bari in ta haka nan, sadda ni hita gidan ga wallahi ko naira 5 banda ko ma abincin da mun ka ci ba mu da. Ni ta ni biya inda uwaye na ni samu an karanta min ₦1000, uwata tabban ₦1000, ni wuce can asibitin Sokoto da ita. Mun ka zo an ka bata garu, an ka ce tamuwa ta kama ta saboda rashin lahiyar da ta yi bata ko iya cin abinci. Ko abincin da ka ci yana son ya buwayi ka, bale haka abin ga haka kai yaro asibiti ka kula da shi.
Sai dai ƙwararren masanin abinci Dr. Bala Gadanga ya bayyana wasu nau'ikan abinci da ya ce su ne ya dace al'ummomin karkara su karkata amfani da su, kasancewarsu masu sauƙi kuma masu gina jiki da ba a wahalar samun su.
A tsari na abinci akwai abincin da ke gina jiki, akwai wanda mun san ba zai gina jiki ba. Na farko, wake bai da tsada sosai, akwai kifi, akwai nama, kaga waɗanga duk protein ne, akwai madara, kaga duk protein ne. Sannan in ka diba gehen vegetable akwai alayyahu, akwai tomato, akwai onion wanda ita ke albasa ne, tana contain a lot of iron, wanda yake wannan iron supplement yana da muhimmanci a jikin yara da manya sosai, saboda ma yaranmu da ke fama da iron deficiency anemia. To in ka ɗibi wannan categories ɗin abincin, ina aka fi samun su? A ƙauye, ba a birni ba.
Lura da cewa ana ɗora tushen wannan matsala ta matsananciyar yunwa kan matsalolin tsaron da suka dabaibaye waɗannan jihohi na Zamfara da Sokoto. Kowane ƙoƙari mahukunta ke yi don fitar da al'ummarsu daga wannan ƙangi? Dauda Lawal Dare shine gwamnan jihar Zamfara.
Yanda muke da kan maganar tsaro, yanda a da kullum za ka ji an ce maka an kashe mutum 200, an kashe mutum 300, an kwashe mutane kaza da sauransu. A yanzu alhamdulillah muna samun sauƙi, ba ma samun irin wannan hare-hare da kashe-kashe da ɗauke-ɗauke da ake yi, saboda irin mahimmancin da muka ba tsaro a wannan gwamnati. Alhamdulillah za mu ce ana samun sauƙi. Yes, a wurare wajejen fannin Ɗan Sadau kusan kwana 2 zuwa 3 da suka wuce mun samu wannan ta'addanci da aka yi na bom, amma muna nan muna bakin ƙoƙarinmu mu gano shin su wane ne suke sa wannan bamamai, kuma ta ina ne ake samun wa'annan abubuwa da aka fara yin wannan abu. Ina nan kan bakana na maganan babu sulhu, kuma gwamnan Katsina shi ma yana da wannan ra'ayi irin nawa. Abin da muke cewa, da an yi sulhu daban-daban, ba sau ɗaya ba sau biyu ba sau uku ba, kuma abin duk ba a cimma abin da ake so ba. Saboda haka in ma har ana maganan sulhu, to dole ne a zauna a yi kwakwaran bincike, a yi yarjejeniya daban-daban wanda kada ya zamanto abubuwan da suka faru da kuma sun zo sun ci gaba da faruwa.
Kalaman gwamnan jihar Zamfara kenan Dauda Lawal Dare game da matsalolin tsaron da suka addabi wannan jiha da makwabciyarta Sokoto, waɗanda tuni suka jefa mutanen yankin a halin kakani kayi.
Zan da likitoci masu kulawa da lahiyanmu, masu kulawa da rayuwanmu mai sama Allah ya taimake su amin. Kai co a gaida likita bokan Turai, a mai da niyya sosai.
To madalla, duka-duka kuma a nan shirin na Lafiya Jari Ce zai da sa'aya. A madadin ku masu saurare da daukacin ma'aikatan sashen Hausa na Radio France International RFI, kana wakilinmu na Sokoto da Zamfara Faruk Yabo. Sunana Azima Bashir Aminu da na gabatar ke fatan Allah ya ƙara mana lafiya.